Musulmi, tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam a bayan ƙasa, ya zanto gwagwarmaya da kokawa tsakanin gaskiya da ƙarya abu ne mai zarcewa. Tun daga wancan lokaci Allah subhanahu wata'ala ya sanya gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya abu ne tabbatacce tsakanin ɗan adam da shaiɗan, tsakanin ɗan adam da zurriyar Annabi Adam alaihi salam da kuma Iblis da zurriyarsa. Tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, tun ma bai hura masa rai ba, Allah subhanahu wata'ala ya riga ya san cewa akwai wata ɓoyayyar ƙiyayya da take tsakanin ɗan adam da shaiɗan, ɗan adam da Iblis. Annabi Adam alaihi salam lokacin da aka halicce shi, kafin ma a busa masa rai, Iblis ya zo yana zagaya shi, da ya gan shi yana da ciki sai ya gane cewa to wannan halitta ce da ba za ta iya jurewa kaidinsa ba. Saboda haka tun daga lokacin ya fara jin farin ciki an halicci wani abin da zai yi nasara a kansa. Sai kuwa gashi lokacin da Allah subhanahu wataala ya umarci mala'iku su yi wa Annabi Adama sujjada, mala'iku duka suka faɗi suka yi wa Annabi Adama sujjada saboda biyayya ga Allah subhanahu wataala. Amma Iblis sai ya ƙi ƙasa-ƙasa ya ce ba zai yi masa sujjada ba, saboda yana ganin shi ya fi Annabi Adamu daraja, saboda Annabi Adam an halicce shi daga taɓo, shi kuma an halicce shi daga wuta. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Saboda haka ya ce ba zai yi wa Annabi Adamu sujjada ba. Tun daga lokacin Allah subhanahu wataala ya la'ance shi, ya kore shi, shi kuma a gaban Allah subhanahu wataala ya rantsuwa bayan ya roƙi Allah subhanahu wataala ya bashi jinkiri har zuwa tashin alkiyama. Allah ya ce ya bashi. A gabansa ya rantsuwa da izzarsa yake cewa fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Tunda har ka halakar da ni, to ni kuma sai na zaune musu hanyar ka miƙaƙƙiya. Wato sai yayi kankane, ya ainihin toshe hanyar Allah miƙaƙƙiya, ya hana mutane binta. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Yace wa Allah sai na zo musu ta baya, ta gaban su, ta bayan su, ta hagun su, ta daman su. Kuma wala tajidu aktsarahum shakirin, ba za ka samu mafi yawancin su masu godiya ba. Haka yayi wa Allah subhanahu wata'ala irin wannan cika baki da cin alwashi gaban Ubangiji subhanahu wata'ala cewa ba zai saurara wa dan adam ba. Ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtarikanna dhurriyyatahu illa qalila. Kaga wannan da ka karrama shi a kaina, yana nufin Annabi Adam, ce lalle sai na batar da zurriyarsa. In ka jinkirta min zuwa ga ranar alkiyama sai na batar da zurriyarsa sai ɗan kaɗan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi wannan damar. To tun daga wannan lokaci ya fara aikinsa. Allah subhanahu wata'ala ya sanar da Annabi Adam da Hawwa, ya nuna musu shedai ce inna hadha aduwwun lakum, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Kaga wannan shedan makiyinka ne ko makiyin matarka ne, kada kai wasa ya fitar da kai daga aljanna ka sha wahala. To sai ya zo wa Annabi Adam alaihi salam ta hanyar da zai sa ya yarda da shi. Saboda haka ya zo masa yana cewa Allah bai hana ku ku ci wannan itaciya cikin gidan aljanna ba sai dan kada ku zama mala'iku ko kuma ku zamo cikin waɗanda za su dawwama a cikin gidan aljanna. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yayi musu rantsuwa cewa lalle shi mai nasiha ne gare su. Wato ƙauna da soyayya ce ta sa yake gaya musu wannan sirri. Qala ya Adam, ala adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Bana nuna maka bishiyar da idan ka ci ba zaka dawwama, da mulkin da zaka samu wanda ba zai kare ba. Saboda haka sai ya yi musu waswasi da irin waɗannan maganganu, suke nan suka ci wannan itaciya, tun daga lokacin tsiraicinsu ya bayyana. To haka shaiɗan zai ci gaba da yi wa ɗan adam waswasi da ƙoƙarin halakar da shi.
Tunda haka ya gaya wa Allah, la udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna adhana al-an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Lalle sai na batar da su, sai kuma na sa musu burace-burace a cikin zukatansu, kuma sai na sa su riƙa canza halittar Allah. Don haka shaidan hanyoyi daban-daban yake biyo wa ɗan adam, baya biyo masa ta hanya ɗaya. Da ya zo masa ta hanyar kafirci, ya nuna masa kafirci, ya nuna masa ya kafirce wa Allah. Kamar yadda Allah ce, kamar salin shaitani idh qala lil insani kufur, ya ce wa ɗan adam ka kafirce wa Allah. Idan ya ga bai yi nasara a nan ba, to sai ya zo masa ta hanyar kuma jefa masa shubha a addininsa, ya riƙa sa masa wasuwasi, ya riƙa sa masa kokonto, ya riƙa sa masa tantama, har ya riƙa shakkar wasu abubuwa na addinin Allah, ya riƙa shakkar ayoyin Allah, ya riƙa shakkar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya riƙa tantama a cikin wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala ya bayyana. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Aisha, yake cewa shedan zai zo wa ɗayan ku ya riƙa ce masa, waye ya halicci kaza, waye ya halicci kaza, waye ya halicci kaza, har ya kai ga cewa waye ya halicci Allah. Ce to idan ɗayan ku ya ji wannan, to ya nemi tsari daga Allah, ya nemi tsarin Allah daga shedan. Sannan a wata ruwaya Annabi ya ce to ya ce amantu billahi wa rasulihi, na yi imani da Allah da manzansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Ibn Abbas, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ɗayan mu yakan ji wani abu a ransa wanda da a ce ya furta wannan abun gara ya ƙone ya zama bakin gawayi, sai ya fi masa sauƙi da ya faɗi maganar da take yawo a zuciyarsa saboda girmanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kukan ji haka? Wato kukan ji girman abin a ranku? Suka ce, eh ya Rasulullah, mukan ji haka. Annabi ya ce, zaka sarihul iman, wannan tsantsar imani ne a zuciyarku. A wani gurin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Na gode wa Allah da ya tsayar da kaidin shaidan akan waswasin kadai, wato ba zai iya yin wani abu da ya wuce waswasin ba. Saboda haka shaidan haka yake tare da dan adam. Abdullahi dan Abbas ce shaidan haka yake a gurfana akan zuciyar dan adam, ya gurfana akan zuciyar dan adam. Ce idan dan adam ya gafala, ya watsi da ambatan Allah, to shikenan sai ya shiga masa waswasi. Idan kuma ya ambacin Allah sai ya bace. Idan ya zo masa ta fuskar shubha, ya ga nan ma bai nasara ba, sai ya zo masa ta fuskar haramun kuma. Sai ya zo ya nuna masa ya riƙa aikata haram, ai Allahu gafurur rahim ne, Allah mai yawan gafara ne, in ka nemi gafara Allah zai yafe maka. To ta nan zai shigo masa. Idan addinin mutum ya zanto kakkarfa ne, ya ratsa zuciyarsa, shi ɗan bai yi nasara ta nan ba, to sai kuma ya zo masa ta fuskar aikata makaruhi. Sai ya zo nuna masa, to ka riƙa yin abubuwan da aka ce makaruhi ne mana, ai makaruhi an ce ba yin ka banza barin ka banza. Saboda haka sai ya zo masa ta wannan fuskar. Dan saboda da zarar yayi nasara daga kan gaba, to zai ja shi zuwa gaba ta gaba ne. Haka shi ɗan yake. Idan ya kasa yin, in ya samu yayi nasara ta fuskar makaruhi, to zai ja shi ne zuwa ga sagairul dhunub, ƙananan laifuka. Idan ya ga yayi nasara a nan, to kuma zai ja shi ne zuwa ga kaba'ira. Idan ya ga yayi nasara a nan, to zai ja shi ne zuwa kuma ga kafirci. Haka yake. Saboda haka in bai ci nasara ta nan ba, to zai sake bullowa ta wata ƙofar. Shine ma'anar fadar Allah subhanahu wataala da yake gaya mana abin da shi ɗin ya faɗa a gabansa, na cewa zan zo musu ta gabansu, ta bayansu, ta hagu, ta damansu da hagu. Wato zai zo maka ta hanyoyi daban-daban. Haka babu abin da zai ceci bawa daga shaidan sai yawan ambatan Allah.